Assalamu alaikum al'umma ta, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel ta mai albarka tare da sabon bidiyon mu na yau kamar yadda kuke gani. Ina ma abota kallon Indiyan fassara Hausa wanda suke so su riƙa samun sababbin Indiyan fassara Hausa wanda ake yayi suke tashi a wannan zamani, a wannan lokaci. To idan kana so ka riƙa samun Indiyan fassara Hausa sababbi, to idan baka yi wannan channel ta mu subscribing ba, ka je ka danna mata alamar ƙararrawa ba, ka daure ka je ka danna mata subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin a sanar da kai zafafan fassara masu fitowa waɗanda suke tashi, waɗanda suke yin yayi a wannan zamanin, a wannan lokaci. Ina ma abota kallon Indiyan fassara Hausa waɗanda suke buƙatar su riƙa sheƙa baƙin cikinsu da kallon Indiyan fassara Hausa, wato duk wani bidiyo da muka kawo akan wannan channel ɗin suna so su riƙa sauke shi zuwa wayoyinsu da Android, to ku tsaya ku saurare mu, za mu ba ku bayani a wannan bidiyon kamar yadda kuke ji a wannan lokaci. Hanya biyu ce domin samun Indiyan fassarar Hausa ka sauke shi zuwa wayarka ta Android. Hanya ta farko shi ne akwai buƙatar ka yi rijista da mu a cikin wannan tsarin namu na Indiyan Hausa VIP Group, wato tsari da zai baka damar samun duk wata sabuwar fassara da ta faka ka same ta har ka sauke ta a cikin wayarka ta Android, ka sheƙa damuwarka da wannan Indiyan fassarar Hausa. Sannan ba za a yi ma geji ba, ba za a yi ma iyaka wajen downloading ba, sai ka gaji da downloading ɗin kana cikin wannan tsari. Tsari ne da ake biyan kuɗi ɗan ƙalilan a wata. Da haka idan ka shiga cikin wannan tsari, tsari ne da zai matuƙar nishaɗantar da kai, ka ba ƙara neman wani Indiyan fassara Hausa a wani guri, domin duk wata Indiya da aka je ka nema tattara an tattare ma an ajiye ma a cikin wannan tsarin. Ina ma abota kallon Indiyan fassara Hausa wayanda suke buƙatar su riƙa samun bidiyoyi masu kuma guda ɗaya, to su ma su ɗauki wannan lambar da suke gani a kan screen wannan bidiyon domin su samu bidiyon da suke buƙata har su iya sauke shi su ma a cikin wayarsu ta Android. Da haka ga duk mai buƙata, ga lamba nan mun ajiye a kan screen wannan bidiyon domin mutum ya samu bidiyonsa ya sauke shi zuwa wayarsa ta Android ya kalle shi cikin kwanciyar hankali ba tare da damuwa ba. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku daure ku danna wasu.